Dangi Hausawa a hauku. Yau muna 10 ga watan 11 shekara ta 2025, sunana Kaltum Alimbajitami. Kamar yadda kuka ga waɗannan hotuna na mutane biyar a ƙar da kuma na mutum ɗaya a sama. Wannan bawan Allah ban san shi ba, ban taɓa kuma jinsa ba, sai abin da na ga irin cin mutunci da ƙasƙanci da wulaƙanci da Fulani suke masa. To bayan na bibiyi al'amura sai na ga ana nema a yi mar ƙazafi, a yi mar sharri, a haɗa shi faɗa da Hausawa. To shi yasa na fito, na tabbata baya jin Hausa kuma, amma ba za a rasa waɗanda suke jin Hausa su faɗa masa ba. Prof, ina so in faɗa maka wani abu guda ɗaya. Mu Hausawa yau shekara 221 muna cikin bala'i da masifa ta Fulani. A ƙasan nan, Prof, a yanzu haka in kana neman soja Bahaushe ba za ka same shi ba. In kana neman ɗan sanda Bahaushe ba za ka same shi ba, sai can ɗaya can ɗaya. Ina ma Prof za ka je ka sa a yi maka bincike a Wudil, makarantar horar da 'yan sanda. Idan ka ga 'yan ƙasar Hausa, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Kano, Kaduna, Zaria kenan, da kuma Jigawa. Wannan ita ce ƙasar Hausa. Ina baka tabbaci, real Bahaushe, in ka je ka Wudil, in ka samu mutum 1000, da kyar za ka samu mutum 10 Bahaushe, duka sauran Fulani ne. Idan ka je ka Kaduna, ɓangaren horar da sojoji, in ka samu duk wanda aka samu ya fito daga waɗannan ƙasashe na Hausa, in ka samu mutum 1000, da kyar za ka samu 10 Bahaushe ne. Prof, ko ka san waɗannan 10n Hausawan wasu he sun sai da gonarsu ta gado sun ba wa sarkin gargajiya Bafulatani cin hanci don a ɗauke su? Wasu he sun sai da duk abin da suka mallaka, wasu su ba da miliyan 2, wasu miliyan 3 in dai Bahaushe ne kafin a ɗauke shi aikin 'yan sanda. Idan aka ɗauke shi aikin ɗan sanda, in ta ɗauro ba zai je lokaci kaɗan ba sai babban ɗan sanda ya ɗaura mar sharri, an kore shi, an ma rufe shi. Prof, ban san ka ba, amma ina maka godiya a rubutun da kai, amma ina so in maka gyara. Prof, a yanzu muna da yara wajen miliyan 10 'ya'yan Hausawa ne tsantsa. Fulani sun hana mu karatu. Goodluck ya yi mana makarantu, ya ce a saka 'ya'yanmu su yi karatu, muna son mai karatu na Turanci. Muna so mu ga 'ya'yanmu sun zama kamar kai. Muna so mu ga 'ya'yanmu likitoci. Muna so mu ga 'ya'yanmu nurse. Muna so mu ga 'ya'yanmu sojoji da 'yan sanda da alƙalai da lauyoyi. Amma ina, Fulani sun hana mu. Da za ka je, Prof, ka yi bincike a Katsina, a Kano, a Jigawa, a Zaria, a Zamfara, a Sokoto, a Kebbi, za ka yi mamaki. Waɗannan jami'o'i gaba ɗaya na ƙasar Hausa Fulani sun bebeye su. Idan ɗan Bahaushe aka ga zai ci makaranta a inda ake ɗin, kamun a aiko shi jami'a sai an yi yadda za a yi a daƙile shi, a hana shi wannan karatun. A yanzu haka ni ina da 'ya'ya biyar, Prof. Takardunsu ma na wannan NCE ba a ba su ba. Kuma yara ne masu ƙoƙari, biyu daga ciki so suke su karanci likita, kenan aiki suke so su yi na ɗan adam. Ɗaya daga ciki so ake karanci pilot, mafarkin da ike kenan. Biyu daga ciki so suke su karanci business, amma an hana su. Akan 'ya'yan Hausawa ne Fulani sun hana su. Jami'ar Kafin Hausa, Jami'ar Dutse, ka je ka gani in ɗan Bahaushe ne.
To ban san irin cin hancin da zai bayar har a ɗauke shi ba. Da in an ba da cin hancin ma ana ɗaukar 'ya'yanmu, Prof, yanzu da cin hancin ma an daina ɗaukar 'ya'yanmu. A Bayero, ka je ka sa a yi bincike, idan ka shiga hall ka ga 'ya'ya ana 'ya'yan Hausawa ne, sai ka ƙirga ɗa guda 90 kafin ka samu biyar ko 10 'ya'yan Hausawa ne. Prof, ka rubuta wannan wasiƙa taka mai feji guda 80. Na fara karanta amma ban ƙarisa ta ba. To amma akan akwai wani abu nake so in ƙara maka haske, ka san Bafulatani da Bahaushe daban suke. Bahaushe shine ɗan ƙasa, shine wannan Bahaushen ya zauna a ƙasarsa malayoyin shekaru da kakannin kakanninku ba tare da faɗa ba, ba tare da tashin hankali ba. Prof, ina so ka je ka nemi Yarabawa wanda Hausawa sun fi shekara 500 a ƙasarsu amma ba su taɓa ce su indigene ba ne. Ko ka san Hausawa da suke ƙasar Yoruba idan suka haifi 'ya'ya suna dawowa ƙasar Hausa su yi musu indigene domin sun san ƙasar Yoruba ba tasu ba ce? Prof, ko ka san Hausawan da suke Plateau, suke Benue, suke Taraba, suke Neja, ka gane ko? Suke Maiduguri, in suka haifi 'ya'ya ba su yi musu indigene a wannan gurin? Sai sun dawo Kano ko Katsina ko Zamfara ko Sokoto ko Kebbi ko Jigawa ko Zaria, a nan suke zuwa su yi musu indigene saboda wancan gurin ba guraren su ba ne. Taraba ba ƙasar Hausa ba ce, babu Bahaushe indigene a nan. Haka Nasarawa, haka Plateau, haka Benue. Waɗanda suke wannan share guri zauna Fulani ne, Prof, ba Hausa ba. Ka je ka sa a yi maka bincike. Prof, a aikin soja da 'yan sanda babu Bahaushe. Gwamnoni an ƙirga maka su waɗanda a yanzu suna nan, babu Hausawa. Gwamnan Katsina Bafulatani ne, mataimakinsa Bafulatani ne. Gwamnan Kano Bafulatani ne, mataimakinsa Bafulatani ne. Gwamnan Jigawa Bafulatani ne, mataimakinsa Bafulatani ne. Gwamnan Kaduna Bafulatani ne, mataimakiyarsa ce ban sani ba ko 'yar wacce ƙabila ce. Haka gwamnan Kebbi Bafulatani ne, haka gwamnan Zamfara shine ake ƙila wa ƙala, amma gwamnan Sokoto Bafulatani ne, mataimakinsa ma haka. Prof, a ina Bahaushe ya samu wani muƙami? Prof, ko ka san da aka ba da 'yancin kai, Sardauna hana Hausawa aikin soja da ɗan sanda i? Ko ka san Sardauna hana 'ya'yan Hausawa karatu suka yi? Duk alƙalin da ka ga a ƙasar Hausa Bafulatani ne. Duk wani soja janar da ka ga yanzu an ce maka Bahaushe ne, ƙarya ne, Bafulatani ne, ba Bahaushe ba ne. Ba Bahaushe ba ne, tsaya in ƙirga maka. Waɗanda suka mulki Najeriya bayan 'yancin kai, Fulani. Murtala Muhammad Bafulatani ne, Babangida Bafulatani ne, Abdulsalam Bafulatani ne, Shagari Bafulatani ne, Buhari Bafulatani ne. Bahaushe bai taɓa shugabancin ƙasar nan ba ko da wasa, Prof. An ƙirga maka a lokacin su Shagari akwai wani Bahaushe ana ce masa Ɗan Masani, shi ici takara, Bahaushe ne, amma Fulani suka ce ba dai Bahaushe ya zama shugaban ƙasa ba, bai kuma zama shugaban ƙasar ba. A lokacin Shagari duk wani sanata da kuka ga, ko wani general, ko wani babban IG, ko wani babban kwamishinan 'yan sanda, Prof, Fulani ne, ba Hausawa ba ne, babu Bahaushe ko ɗaya. Prof, ina so in daɗa tabbatar maka a lokacin Buhari, shugaban DSS Yusuf Bichi Bafulatani ne, Malami alƙalin alƙalai Bafulatani ne, ka je ka sa a yi maka bincike. Duk wani makami ba na kama maka shi ɗaya bayan ɗaya ba, in ka je ka kamfanin man fetur, Fulani ne suka yi occupying ɗinsa. In ka je ka kamfani, duk abin da ka sani, wata ma'aikata ta kuɗi ce, ta ilimi ce, ministoci ne, gwamnoni ne, ambasadoji a ƙasashen waje, dukka Fulani ne. Ina faɗa maka, Prof, babu ambasada guda ɗaya tak da na sani Bahaushe tun da aka sami 'yancin kai. Da Allah, Prof, a matsayinka na barista, ka taimaka min, ni Kaltum Alin Bajitami, kai mana bincike idan akwai mutum ɗaya tak Ambassador Bahaushe an tura shi wata ƙasa ya wakilci Najeriya. Duk wanda ake ɗiba a ƙasan Hausa Fulani ne, amma fa suna ɓoye sunansu, suna ansa sunan su Hausawa ne. Shi yasa yanzu muka taso muke wannan gwagwarmayar, muke yage jikinmu daga jikinsu, Prof. Prof, muna godiya, Allah albarkaci zuri'arka, Ubangiji Allah ya maka albarka. Muna buƙatar jarumai irinku waɗanda kuke adalci, kuma na yi farin cikin an baka shugaban INEC domin mun san za ka yi adalci, ba za ka yi cuta ba. Wannan fuskar ba fuskar azzalumi ba ce, ba fuskar mayaudari ba ce, ba fuskar maƙaryaci ba ce, sai dai ko in ka yi rubutu ba mistake. Kamar yadda na ji Fulani suna cewa kana a cewa Hausawa su suke mulki, Turawa sun bai Hausawa mulki. A'a Prof, ka je ka daɗa bincike in fa ka faɗa ɗin, domin ni ban yadda ba. Domin takaddun naka mai feji ne guda 80, shafi guda 80 ne, ta zo ta hannuna. Takaddun gaba ɗaya suna hannuna, shafi 80 ne suna hannuna, na fara karanta shi. So nake na karanta gaba ɗaya, ina so na fito in ka faɗi wani abu akan Hausa zan maka martani in ce ka je ka gyara rubutunka, in kuma ka faɗi gaskiya akan Fulani, Prof, za mu yi maka jinjina. Prof, ina so na faɗa maka a yanda muke yanzu a ƙasar Hausa, ilimi na boko an hana 'ya'yanmu. Ko ka san a iya hawan Buhari ƙauyuka sun fi 30,000 na Hausawa, Musulmi da Kiristoci, Fulani sun tashe mu daga gurin. A Zamfara, a Sokoto, a Kebbi, a Zaria, a Katsina, abin ya shigo cikin garin Kano, Prof. Saboda haka Prof, ni Kaltum Alimbaji ta in kuna son ku ji labarin ƙasar Hausa, ku neme ni, a shirye nake. Zan faɗa muku gaskiyar abin. Mu Hausa mu muka fi kowa cikin shiga azaba da bala'i a ƙasar nan. Muna so mu karatu, ‘ya'yanmu an hana su, Prof. ‘Ya'yanmu an hana su. Saboda haka ina jan hankalinka da babbar murya. Duk nan gaba abin da za ka yi rubutu a kan Fulani, kar ka haɗa mu da miƙiyanmu, domin a duniyan nan ba mu da miƙiya sai Fulani. Prof, kai mun yadda da kai. Yau da za a ce za ka fito takarar shugabancin ƙasa, za mu yi dafifi kwanmu da ƙwarƙwatar mu mu zaɓe ka, domin mun san kai ɗan ƙasa ne, kai baƙar fata ne, kai ɗan Afirka ne. Amma kamar yadda kai wannan adalci ka ce Fulani ba ma 'yan Najeriya ba ne, haka take Prof, Fulani ba 'yan Najeriya ba ne, domin Fulani ba su san asalinsu ba. Muna godiya Prof a adalcin da ka rubuta, a abin da ka rubuta a takaddunka. Na ga Fulani sun fito suna attacking ɗinka. Muna baka tabbaci Prof, 100% muna tare da kai, mu 'yan ƙabilar Hausa. Prof, ko ka san a yanzu halin da muke ciki, Fulani suna ɗaukar 'ya'yan Hausa su zuba wa karnukansu su ci? Prof, ko ka san Bafulatani zai tsare mace Bahaushiya, ko musulma ce ko Kirista ce ko 'yar gargajiya ce, in tana da ciki, isa wuƙa i farɗa cikinta, ya ɗauko jinjiran i zuba wa karnukansu su ci, Prof? Prof, ko ka san yanzu mun daina sallah a bayan malaman Fulani saboda mun gano abin da suka binna a cikin masallace da tsafi da cin mutuncin addinin Musulunci? Ba ka da labari, Prof? Fulani sun je sun samu Hausawa Musulmi guda 52 sun yanka, sun musu yankan rago saboda mun daina sallah a bayan malaman Fulani. Za ka ce me isa muka daina? Prof, abin da ya sa muka daina sallah a bayan malaman Fulani saboda suna ziga mu, suna ce mu ƙi Kiristoci, kuma mu suna kiran mu maguzawa, suna kiran mu pagan. Don haka muka raba tsaba da su. Prof, ba ka da labari mazan mu suna ta sakin matan Fulani? Prof, ba ka da labari Fulani suna ta ihu suna cewa yanzu Hausawa sun daina auren matansu? Prof, ba ka da labari aure na shekara 40 tsakanin Hausawa da Fulani an raba shi, an yi DNA kuma an gano waɗannan 'ya'yan ba 'ya'yanmu ba ne? Ina so idan ka samu wannan audio ka biyo ni a Jaruma Hausa 24. Ka yi ƙoƙari ka same ni, ni kaina personal zan tattauna da kai, zan baka wasu hujjoji wanda zan taimaka maka ka san ta'addancin Fulani. Waɗannan wannan hujjojin ba ma fito da su a social media. Amma kai a matsayinka na mai adalci, rubutun da naga kayi akan Fulani, tabbas ka cika cikakken ɗan halal. Abin da ka faɗa ba ƙarya ba ne, wannan ta'addanci da Fulani suke jihadin ɗan Fodiyo ne, wannan tabbas ne.
Jihadin Ɗan Fodiyo ne. Ko ka san Ɗan Fodiyo, abinda waɗannan su Turji, su Aleru, su Dogo Gide suka yi, exactly abinda Ɗan Fodiyo i kenan, Prof. Ko ka san Fulani suna ɗaukar matan Hausawa su kai su masallaci su yi musu fyaɗe, su yagi Ƙur'ani su goge dattinsu da shi? Prof, wannan ƙasar so ake a da ita addinin Fodiyanci. Prof, ba ka ganin Dubai? Ƙasar musulunci ce ai, ba ka ga ci gabanta? Ba ka ganin Kuwait? Ba ka ganin Saudi Arabia? Ba ka ganin Qatar? Ba ka ganin Malaysia? Ba ka ganin Brunei? Ba ka ganin Indonesia? Ba ka ganin Maldives? Wannan island ne na masu kuɗi, na san ka taɓa zuwa gurin domin gari ne mai daɗin zama kuma duka musulmi ne a ciki. Ba ka ga inda suke zama da kowa lafiya ƙalau? Prof, ka koma tarihin Hausawa, addinin Musulunci ya zo ƙasar Hausa yau shekara 300,000. Kakannin kakannin tuni sun shiga musulunci, amma sun zauna da kakannin kakanninku a cikin liberty a lokacin da ma babu Najeriya. Da tarihi Bahaushe ya taɓa afka muku ya kashe ku akan ku ba musulmi ba ne, da kun samu tarihin a gurin kakanninku. Amma na tabbata kakarka in tana da rai, Prof, ko da yake ina da dawo domin na ga kai ma girma ya fara cin maka, ko kuma hoton ne, Allahu a'lam. To idan akwai mahaifiyarka tana nan, ka je ka zauna a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali ta faɗa maka su waye mu Hausawa. Mu muka fi kowa zaman lafiya a Afirka, amma ba a duniya gaba ɗaya ba. Abin da muke tunƙaho da shi mu 'yan ƙabilar Hausa shine zaman lafiya da darajanta addinai da darajanta ƙabilu, ya sa muka samu ci gaba a rayuwarmu. Ka tambayi Yarabawa, tun kafin Fulani su zo ƙasar Hausa, Hausa suke ƙasar Yoruba, ba su taɓa cewa a yau suna da ƙasa taku ɗaya a ƙasar Yoruba domin ba ƙasar su bace. Haka a Plateau, haka a Taraba, haka a Benue, haka a Nasarawa, haka a Maiduguri, haka a Bauchi, haka a Gombe, Bahaushe bai taɓa ce shi indigene ne a wannan gurin ba, bai ma yadda ba shi, saboda muna da wata al'ada, duk inda ɗanmu ike idan aka haife shi, in dai a Najeriya ne, sai an kawo shi ƙasar Hausa. Saboda me? Saboda isan nan ce ƙasarsa can inda ike ɗan cirani ne. Kamar duk wanda ike ƙasar Hausa a yau ɗin nan ɗan cirani ne, ba ɗan ƙasar ba ne. Idan aka ce wannan ƙasa yau za a bi ƙa'ida, duk wanda ike ba Bahaushe ba a Kano ba ɗan Kano ba ne, ɗan cin arziki ne, ba Bahaushe ba ne, ba ɗan gurin ba ne, bai kamata a ba indigene ba. Duk wanda yake a Katsina haka, duk wanda yake a Jigawa haka, duk wanda yake a Zaria haka, duk wanda yake a Kebbi haka, duk wanda yake a Sokoto haka, duk wanda yake a Zamfara haka, domin nan ƙasar Hausa ce. Amma tsaya in maka gwari-gwari. Mu Zaria ita ce ƙasar mu, amma mun yi sharing da 'yan kudancin Kaduna kuma muna zaman lafiya da su. Shugaban 'yan kudancin Kaduna shine Tabara, ka je ka tambaye wace ce Kaltum Allin Bajitami, zai faɗa maka shi, da bakinsa zai faɗa maka. A Kebbi muna da 'yan uwanmu 'yan ƙasa wanda ba Hausa ba ne, amma mun yi zaman lafiya na dubbannan shekaru tun kafin zuwan Musulunci ko Kiristanci. Prof, yaushe ma Kiristanci shigo ƙasar Hausa, ko kuma yaushe Kiristanci ma shigo Afirka gaba ɗaya? Musulunci ya riga shiga, amma da yake a lokacin da ya shiga ba 'yan ta'adda ba ne suka kawo, baka ji ma labarin musuluncin ba. Bahaushe zai karɓe ka a gidanka ko kai a gidansa, ko kai musulmi ne ko kai Kirista ne, zai riƙe ka da daraja da mutunci. Don haka Prof, nan gaba in za ka yi rubutu, kar ka ƙara ambata sunan Hausawa. Hausawa mutane ne masu daraja, masu mutunci, masu tarihi, masu al'ada. Kuma na san ka san wannan, kai ma ka ce Fulani ba 'yan ƙasa ba ne, kuma 'yan ta'adda ne, kuma jihadin Ɗan Fodiyo suke yi. Prof, ba zan maka audio mai tsawo ba, amma a cikin audiyon da zan maka akwai jan hankali kuma akwai godiya. Domin rashin jin harshen Hausa, yawancin 'yan tsakiyar Najeriya ko kuma 'yan Najeriya 'yan kudanci ba su san quality ɗin Bahaushe ba sai sun zauna da shi. Mu muka fi kowa daɗewa a ƙasarmu. Kuma ka faɗa da bakinka, kai ma ka ce Fulani ba 'yan ƙasa ba ne, Hausawa ne 'yan ƙasa. Haka ike, Prof, ba kai ƙarya ba. Prof, wannan mukami da aka baka na shugaban INEC, mu 'yan ƙabilar Hausa, musulminmu da kiristocinmu da 'yan gargajiyanmu, muna supporting ɗinka kuma ne maka addu'a Allah ya kare ka daga sharrin Fulani. Muna fata wannan mukami naka ka zauna akan wannan kujera taka daram daƙan, domin mun ga Fulani suna cewa a cire ka, mu kan muna tare da kai 100%. Amma ina so ka yi bincike akan su wane ne Hausawa.
Bahaushe bai taɓa zuwa guri ya kira ɗan uwansa ba. In ka bibiya, ka bibiya, za ka ga Hausa su suna zuwa cirani ne. Za ka ga Bahaushe in ya zo guri ko gida baya so isaya. Ka je kai bincike, da wuya ka sami gidaje. In ka sami waɗanda suke ce Hausawa ne, in ka binkita za ka ga Fulani ne. Na'am Prof, akwai ta'addanci da Fulani suke mana. Idan suka je guri, he su ɓuya, he su ce Hausawa ne. To yanzu muka taso, yau shekarar mu 9 muna kakkaɓe su daga jikinmu, muna yage su daga jikinmu. Ka sani Prof, mu Hausawa a duniya ba mu da mikiya sai Fulani, kuma mun ƙudiri niyyar korar Fulani. Prof, me zai hana a taimaka mana da idea? Domin mu yanzu mun riga mun ƙudiri niyyar fatattakar Fulani daga ƙasar Hausa. Tabbas shekara 221 ba wani lokaci ba ne ba, domin a Andalus an je an yi ta'addanci irin na ɗan Fodiyo shekara 800 an kore su, sun zama tarihi. Mu ɗin ma za mu kore su. Saboda haka Prof, ina so ka ji ni sosai ka fahimce ni. Idan za ka yi rubutu a kan Fulani, daina ambatar Hausawa. Babu Bahaushe a Benue, ka je ka tambayi 'yan Benue. Akwai unguwa ta musamman da aka yi wa Hausawa, amma waɗannan Hausawan suna da kyakkyawar alaƙa da gida. In an sun haifi 'ya'ya sun dawo da su gida, an musu indigene a gida, kuma su faɗa 'ya'yansu nan ne ƙasar ku, can mun je mu ne neman abinci. Kamar yadda 'yan Benue suke tahowa Kano neman abinci a gurinmu, suke zuwa Jigawa neman abinci a gurinmu, suke zuwa Katsina neman abinci a gurinmu, suke zuwa Zaria neman abinci a gurinmu, suke zuwa Sokoto ko kuma Gobir neman abinci a gurinmu, suke zuwa Zamfara neman abinci a gurinmu. Duk wanda yake ƙasar Hausa ba indigene ba ne, Bahaushe ne kawai indigene a ƙasar Hausa, ba kuma tasa bace. Duk Bahaushen da ike kudancin Kaduna ko Plateau ko Adamawa ko Maiduguri ko Taraba ko Benue ko Nasarawa, to muna baka tabbaci mu a yanzu za mu baka guarantee wannan ba ma cewa ƙasar mu ce, ba ƙasar Hausa bace ba, kuma wannan ba ƙasar bace, kuma mu ba indigene ba ne. Kuma duk waɗanda suke jihohin nan a ƙasar Hausa ba 'yan ƙasar Hausa ba ne, ba indigene ba ne. Idan muka samu mulki muka karɓi ƙasar mu, za mu yi wariya. Idan ma akwai wanda ya karɓi indigene ɗin ƙasar Hausa, to za mu karɓe i koma jihar sa i karɓa. Mu ma idan akwai Hausawa sun karɓi indigene a gurin ku, ku karɓe indigene ɗin na, kar ku bar shi, su dawo gida su karɓa. Muna da ƙasar mu ta Hausa. A duk Afirka ba wanda yake da faɗin ƙasa kamar mu Hausawa. Jihohi bakwai muke da su a Prof. Saboda haka ina so in ja hankalinka da babbar murya, nan gaba in za ka yi rubutu, ka samu waɗanda suka san tarihin Hausawa su faɗa maka. Na san sai dai ka yi rubutu kai mana jinjina, ko da yake yanzu ma kai mana adalci. Domin ka ce Fulani jihadin ɗan Fodiyo suke, kuma ka ce Fulani ba 'yan ƙasa ba ne. Tabbas Fulani baƙi ne, kuma ya kamata Prof a yi ƙoƙari a yi gangami a kori Fulani, domin muddin muna son zaman lafiya to sai an kori Fulani. In ba haka ba, gaba ɗaya ƙasar nan sun da ita kamar Taliban, so suke su mai da Najeriya ƙasar musuluncin fodiyanci. Ka san musulunci ya kasu kashi kashi, kamar yadda in ce maka ka tafi Dubai. To musuluncin Hausawa suna son ci gaba ne. Ni da in ke maka magana musulma ce, ‘yar musulma ce, ubana shehin malami ne. Amma takalminka kai Prof ya fi duk musulmin Fulani daraja a idon mu 'yan kabilar Hausa. Takalminka da kake shiga kake wanka da shi, ba fa wai takalminka da kake zuwa kotu ba ko ofis ɗinka ba, Prof, takalminka da kake shiga toilet, slippers, kake wanka da shi ya fi darajar ɗan Fodiyo, ya fi darajar duk wani Bafulatani da yake taka doron ƙasa. Don ka san muhimmancin ka a gunka, domin kai ne namu. Addini baya raba. Prof, yaushe kuka shiga addinin Kiristanci? Ba na tabbata kakanninka na biyar ba san ba addinin Kiristanci. To Prof, abin da nake so a rabu da zancen Kiristancin nan ko Musulunci, matsalar mu a ƙasar nan Fulani ne. Musuluncin Fulani ne. Kar ka manta ɗan Fodiyo ya je ya samu musulmi a masallaci ya kashe su. Sarkin Zazzau musulmi ne, yana sallah a masallaci, ba a yarda da musuluncinsa ba, aka afka aka kashe dubbannan Hausa. Kai ka rubuta a nan gaba in za ka rubuta ta'addancin ɗan Fodiyo, wataƙila ba a baka labari ba Prof. Prof, Sarki Muhammadu Alwali mahaddacin Ƙur'ani ne. Fulani 'yan jihadin ɗan Fodiyo suka afka masa, suka ɗauki masu suka kacaccaka masa, suka filla kansa.
Akan shi baya addinin Musulunci irin nasu na ta'addanci, na shan jini, na cin naman bani Adam. Prof, ina so ka sani muna da seven kingdoms. Gaba ɗaya Fulani suka yaudari Hausawa, suka kashe Hausawa, suka yi taking over. Don haka Prof, a hurawa Fulani wuta, kar a ɗaga musu kafa, 'yan ta'adda ne. Muna support ɗinka, Allah maka albarka abin da ka faɗa. Ban ƙarasa karanta ba domin ka letter ɗin na taka tana da yawa, feji guda 80 ne, don ka san wannan takardu sun zo hannuna. Ka san me yasa suka fito da wannan takardun yanzu? So ake a kawar da kai daga kujerarka. Wannan kujera kuma za mu kufa ma mu Hausawa Musulmi za mu ci gaba da maka addu'a, da Hausawa Kiristoci da 'yan gargajiya duka za mu yi maka addu'a Allah ya tabbatar da kai akan wannan kujera taka. Ba inda za ka fita daga wannan kujerar ma ka fito takarar shugabancin ƙasa. Muna buƙatar shugaban ƙasa irin ka domin za ka yi adalci. Irin ku muke so, marasa tsoro. Na ji waɗannan 'yan iskan na ƙarƙashinka da in sa su, wanda haka za su ƙare a ƙarƙashinka. Wannan tsinan nan na tsakiya, Bulama Makarti, yana ce sai an cire ka. Shi ma wannan Nasiru Zango yana ce sai an cire ka. 'Yan ƙabilar Kanuri ne, danginsu ne 'yan Boko Haram. Shekau daga cikinsu shigo, amma littattafan Ɗan Fodiyo ikaranta. Tabbas abin da ka faɗa zancen jihadin Ɗan Fodiyo suke. Prof, wannan kayi gaskiya, jihadin Ɗan Fodiyo Fulani suke yi tabbas, domin Shekau ya ce littattafan Ɗan Fodiyo ne kuma bai dama akwai musulmi ba. Prof, kai kake zancen fa musulunci. Ba fa wani musulmi a ƙasar nan a gurin Fulani in ba su Fulanin kansu ba. Shi yasa suke kashe mu. Ba ka da labari a Katsina kwanan nan shehinan malamai guda biyar suka yanka su? Ba ka da labari Hausawa mutum 370 Fulani suka yanka shekara 3 da ta wuce a masallacin Juma'a? Ba ka da labari Fulani sun yanka mutum 200 a Zamfara? Suka ebo mutum 200 daga ɗan shekara 12 zuwa ɗan shekara 25, suka jera su, suka jewaye su da bindiga, su jawo wannan su ce Allahu Akubar, su yanke kan, su cire, su ɗora a ƙirjin sa, da suka yanka mutum 200 ɗaya bayan ɗaya. Wa'annan mutanen Hausawa ne musulmi, akan ba sa addinin Ɗan Fodiyo, akan mu Hausawa ba mu yadda da ta'addanci ba. Mu a gurin mu kabilar mu ta fi addini. Addini mu za mu iya canja shi, amma ba ma iya canja kabilar mu. Don haka nake ce takalmin da kake saka ya fi duk wani Bafulatani daraja da mutunci a idon mu, Prof. Ya kamata ku san gaskiya idan za ku yi rubuce-rubuce a kan Fulani, ku ka zuwa gurinmu muna ƙarar ku, domin Fulani ba addini suke yi ba. Wannan tunzura al'umma da suke cewa sai an cire ka, sai an cire ka, mun ɗora hotonka ne don muna baka goyon baya, muna tare da kai 100% daga shugaban INEC iya karka je ka shugaban Najeriya. Kar ka tsaya, kar kai ƙasa a gwiwa, lokaci yayi da za ka fito ka tsaya takara ta shugabancin ƙasar nan. Dama muna neman zarata. Baka da labari ni dama na ce shugaban ƙasar da zai fito nan gaba Kirista ne zai fito, kuma daga tsakiyar Najeriya. Hi kenan kaya tsinke a gindin kaba. Wa isa ne ko Allah zai tarfa garin mu nono mu sha da gwaɓi gwaɓi, madadin mu ka ɗauko 'ya'yan ta'adda Fulani baƙi Janjawi suna shugabancin mu, ku 'yan ƙasa ku shugabance mu. Prof, ya kamata irin waɗannan maganganu da ka rubuta su, da na ma na san su tun tali-tali. Ai da na san su, in faɗa ma ƙashin gaskiya, da ban zauna haka ba. Prof, ai ka san Egypt. To tsaya ka ji number one na musulunci a duniya abin da ike faɗa cewar ba a yi umarni a kashe Kirista ko ba Yahude ba. Amma Fulani me suke? Su kashe Kirista, su kashe Musulmi Hausa, su kashe Kiristoci Hausa, su kashe 'yan gargajiya Hausa. Ta'annatin da suke yi a ƙasar Hausa shine suke yi a Benue, su ne shine suke yi a ko'ina a tsakiyar Najeriya. Ba musulmi ba ne, ka rubuta a wayar ka ƙaramita, Fulani ƙaramita ne, Prof. Domin na san audio na zai same ka, ina da mutumin ka. Kud da kud ike da kai, wannan audio ina yin sa da ɗumi sa, zan tura masa ya turo maka ya translation. Naji an ce Hausar ka garmi garmi ce. Kaka aka yi baka jin Hausa? Harshen Hausa shine harshe na 11 a duniya. Ya kamata ka fara koyon harshen Hausa, domin in ka zama shugaban ƙasa, su waye za su bebe ka? Hausawa ne, domin ana so a gyara ƙasar. Za a ruguje masallatan Fulani. Ya kamata ka rubuta Central Mosque na Abuja dole ne a ruguje shi, a rushe shi, saboda akwai tsafi da tsibbace-tsibbace a jiki.
Duk wani masallaci da ike ƙasar Hausa, Prof, dole ne za a ruguje wa'annan masallatan na Fulani, domin sarakunan Hausawa da gaggagaggan malaman Hausawa da matsafa da masu bin addinin gargajiya da musulmi, haka Fulani suka binne su da rai, suka yi masallatai a kansu. Duka masallatan da suke ƙasar Hausa na Fulani sai mun ruguje, sai mun rushe shi. Ku zuba ido, Prof. Ku kuke wasan abin. Ai da kun zo guna, ni zan ba ku sirri wanda za ku rubuta ku kai duk duniyan nan a sani, amma ba komai, kuma muna kan hanya. An ɗora maka tantawi, ka ji me ike faɗa.
لا توجد آية واحدة في القرآن الكريم تدعو إلى قتل اليهود أو النصارى، وليس في هذا الكتاب.
Prof, wannan tafi da ka ji, number one ne musulmi in the all over the world shine Sheikh Ahmad At-Tayyib, sunansa kenan. Shine ike cewa babu wata aya guda ɗaya a cikin Alƙur'ani da take ce a kashe Kiristoci ko a kashe Yahudawa. Wa'annan da suke ce a kashe ku Fulani ne, su ne suke ce a kashe mutu. Prof, ba ka da labari sunan Hausawa musulmi maguzawa a gurin Fulani? Suna kiran mu pagan, yasa suke kashe mu. Ko in za su kashe mu suke cewa Allahu Akbar, za su kashe kafirai, za su kashe arna. Don haka a ci gaba da rubuce-rubuce, a ƙara a ɗaga wuta, a yi rubuce-rubuce, a tona Fulani asiri. Prof, muna tare da kai. Tsaya ka ji ƙarishen maganar abin da Sheikh Al-Azhar ya faɗa.
نقول لا توجد آية واحدة في القرآن الكريم تدعو إلى قتل اليهود والنصارى، وليس في هذا الكتاب مكان لمثل هذه القسوة الوحشية. وما ورد في القرآن من آيات تدعو إلى القتال فإنما ورد في شأن العدوان.
To kaji Prof, a cikin Alƙur'ani ba wata aya take kira a kashe Yahudu ko a kashe Nasara. Ayar da Allah ya aiko a cikin Alƙur'ani ita ce wacce in an kawo maka hari ka kare kanka. Exactly abin da yanzu ka rubuta shine wannan yaƙin da aka yadda a cikin Alƙur'ani ne mai tsarki. Ka yaƙi miƙiyinka, Fulani miƙiyanka ne, kuma miƙiyanmu ne, kuma mu ma miƙiyansu ne, amma mu masoyanka ne. Kuma kai ma kai mana adalci domin ka faɗi gaskiya, abin da su Turji su Aleri suke tabbas yaƙi ne na ta'addanci. Ko da yake na ji Fulani suna cewa ai ka faɗa ka ce Hausawa su ne aka ba wa mulki, Turawa mulkin mallaka. Prof, ka je a sake bincike. Ka je ka duba abin da Lugard ikaranta. Fulani su aka ba, su suka ƙirƙiro yaƙin Biafra. Ko ka san mu a yaƙin Biafra babu jinin Ibo a hannunmu, ba mu shiga ba, domin babu soja ko 'yan sanda a wannan lokacin a gurinmu. Prof, an ƙarasa maka wannan aya ta Alƙur'ani, na san za ka buƙace ta. A fara karance-karance, ni ina karancen littafin, ku fara karancen littafi na.
ووجوب التصدي للمعتدي ومقاتلته، حتى لو جاء هذا العدوان من بعض المسلمين، فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله.
To kaji, ayar da ta zo a cikin Alƙur'ani, ayar da ta ce idan wani ika maka hari ko waye ne, ko idan mutum ika maka hari ko musulmi ne, ka yaƙe shi. Yanzu kana gida, Prof, kamar yadda abin da Fulani suke su afkawa manoma a Benue, a Plateau, a Zamfara, a Katsina, wa'annan ya kamata a yaƙe su. Kar a bar su, zaman me ake? Saboda haka Prof, ka je ka daɗa bincike, ka san irin bala'i da masifa. Good luck. Ka je ka tambaye shi, ya mana makarantu, makarantu i mana saboda 'ya'yanmu muna so mu karatun Turanci, mi na Larabci, 'ya'yanmu su yi ilimi. Shetan of Sokoto gashi nan a ƙarƙashin ka, shi ice ba za a bar 'ya'yan Hausa su yi ilimi ba. Ya ce natural 'ya'yan Hausa suna da fasaha, suna da hankali, suna da wayo, suna da wayo. Idan aka bar su suka yi karatu, to ba za su iya mulkar mu ba. Ya ce kar a bar 'ya'yan Hausawa su yi karatu, saboda idan suka yi karatu ba za su iya mulkar mu ba. Ka ji abin da Shetan of Sokoto ice, la'anatalla ale. Ya ce a talautar da Hausawa, a jahiltar da su, a hana su ilimi, a kuma firgitar da su, a hana su kwanciyar hankali, a kowace zama suna cikin tsoro, to sai a mulke su. Prof, ka yi gaskiya da kace a ta'addancin da Fulani suke da Boko Haram jihadin ɗan Fodiyo ne. Wannan shine gaskiyar.
Abin da ka faɗa kenan. Ko ka san, Prof, akan mun ware daga jikin Fulani, mun ce ku ne ‘yan uwanmu, Fulani miƙiyanmu ne, miƙiyanmu ne, ka ji abin da suka ci.
Ana mata ido. To maganar da mutane suke kallon wai an shiga fitina ta rashin tsaro da rashin zaman lafiya. Na rantse muku da Allah, duk ran da aka yi kuskuren tawari, shi in ma rigima ne, to gara ma Bafulatani. Yawa, Bahaushe me zai iya yi? Bafulatani wani yana gane Kamaru, kai wani Burkina Faso ba a Najeriya ba, in ka aika mai da goron gayyata na faɗa zai zo. Eh? Zai zo. To shi fa Bahaushe, yadda ka ji Bahaushe ya ce mai ban haushin nan haka yake wallahi.
Prof, ka ji da kunnenka? Idan aka yi kuskuren taware, suna tsoro, suna firgice, suna tsoro mu ware, kuma mun ware. Har abadin abada, har abadin abada, Bahaushe ba dai zauna inuwa ɗaya da Bafulatani ba. Mun ware su har abadin abada. Ai kayi gaskiya. Ta'addanci ne tabbas mutanen da suke halatta cin naman ɗan adam. Prof, ka ji abin da Fulani suke mana a ƙasar mu ta Hausa.
Allah, an shiga hakki. Yunwa da ƙishirwa ma da ta ishe mu ba a ba mu da ita ba. Gurin zama gashi za a hana mu. Gurin zama yau ba da an hana mu. Allah, muna so mu gina gurin zama mu da 'ya'yanmu marayu. Allah, gashi za a ƙwace. Allah, gashi za a ƙwace. Allah, gashi za a ƙwace, masu kuɗi sun fi mu. Allah, gashi za a ƙwace. Takardar fili za ta zama takardar tsire a gurin mu. Takardar tsire ta fi takardar fili. Takardar tsire ta fi takardar fili. La ilaha illallah. Sayyidina Muhammadin Rasulullah.
Prof, kaji tana salati, kaga musulma ce. Fulani sun karɓe mata, Bahaushiya ce. Wannan a Kano ne, Rabi'u Musa Kwankwaso da su Abba Riga-Riga da su Sunusi Lamiɗo Sunusi. Fulani suna nan suna karɓewa filayen Hausawa. Saboda so nake ka ci gaba da rubuce-rubucen nan naka.
Sallallahu alaihi wa sallama. Ya hayyu, ya qayyum, ya malikul mulki zul jalali wal ikrami. Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka kawo mana ɗauki. Yau mun shiga uku. Yau mun shiga uku. Ga yunwa, ga ƙishirwa. Gurin zama, ya Ubangiji, ya fi ƙarfin mu Allah. Allah, gurin zama ya fi ƙarfin mu Allah. Allah, gurin zama ya fi ƙarfin mu Allah.
Prof, wannan Bahaushiya ce wacce kakanninta suka sari wannan gurin. Wanda kakannin ma'ana suka sara shekaru malayoyi tun ruwan tufana. Nan Allah ya tsiro da mu, abinda Fulani suke gallaza mana azaba, su kashe mu, su ƙona mu da ranmu, su kore mu daga ƙauyukanmu, masifa da bala'in da muke ciki. Mu rubuta irin ku, muna muku godiya, gwara ku tona musu asiri. Muna godiya. Jihadin ɗan Fodiyo da ka faɗa, tabbas ai baka sani ba, Prof. Hatta musulmi suna faɗa in sun zage ka sun ce ai kai Kirista ne, kai baka son musulunci. Tsaya ka ji shehinan malamai a ƙasashen Laraba me suke faɗa akan ɗan Fodiyo. Boko Haram wa ƙirƙiro ta? Dakata ka ji.
يعني محدش تطرق لتاريخ بوكو حرام بالتفصيل، يعني نعرف جذورها، هل يعني كيف تكونت في البداية وتاريخها كيف تطورت من مجموعة صغيرة إلى مجموعة تشكل خطر كبير اليوم من بعض.
Babu shakku na san, Prof, baka jin Larabci, an yi maka fassara. Wannan shehinan malamai ne na addinin Musulunci waɗanda suke yaƙar 'yan ta'adda na duniya. Ka san irin mu muna nan wanda muke yaƙar 'yan ta'adda wanda suka gurɓata zamantakayya ta ɗan adam. Yake tambaya, yake cewa a ina Boko Haram ta ɓullo? Me dalilin ta? Daga ina ta ɓullo? Daga mutane ba yawa sun yaɗu sun zama international. Tsaya ka ji abin da zai bashi ansa. Kwantar da hankalinka.
الشخصيات اللي برزت وبعد ذلك صار تقريبا international الآن، يعني طبعا عابر للقارات، حتى ممكن تجده في قارات أخرى. فإذا إيه هو تاريخ بوكو حرام باختصار شديد وتركيز
وتركيز أيضا. هي تجسيد للحالة الإسلامية، أي حد، هي تجسيد حقيقي للحالة الإسلامية.
Ya tambaye shi ya ce ta ina Boko Haram, ya ce an ƙinƙiso ne a ta'addanci na musulunci na fodiyanci. Wannan shine gaskiya da faɗa, Prof. Ni musulma ce, cene Fulani musulmi 'yan ta'adda. Ku faɗe su, ku daɗa maimaita su.
أنا قلت لك لما تكونت الدولة الإسلامية في 1804 1806 بتاع اللي أسسها عثمان بن فودي، كان بيؤمن بالجهاد وألف 152 كتاب منهم.
152 كتاب؟
وبالعربية. إعلان الجهاد.
Ta, Prof, na san baka jin Larabci. Ya ce Boko Haram ta fito ne daga cikin littattafan ɗan Fodiyo, wanda ya rubuta littattafai guda 152, duka iya kira a zubar da jini, a kashe in ba a yi ba aƙidarsa ba. Kai gaskiya, kisan da Fulani suke a ƙasar Hausa da tsakiyar Najeriya da Najeriya da Afirka gaba ɗaya jihadi ne na ɗan Fodiyo. Daular Macina, ƙasashe guda 22 suke so su kafa ƙasarsu ta musulunci ta ɗan Fodiyo. Dole sai irin kun tashi an ta ci gaba da rubuce-rubucen nan. Wannan shafi guda 80 bai mun ba, a daɗa, a daɗo, ina so na ga fiye da haka. Ban gama karanta shi ba, amma ina son fiye da haka na ga, Prof, a ci gaba da rubuce-rubucen nan. Ka faɗa Fulani musulmi 'yan ta'adda masu amfani da musulunci su kashe al'umma, kuma ba musuluncin suke ba. Ai daga ƙin gaskiya haibata. Mu ba ma ɓoyewa. Duk wanda i ta'addanci sai mun yi. Prof, ina so ka ji ran Bahaushe 120 shine daidai da ran Bafulatani ɗaya, haka suka faɗa, tsaya ka ji.
Farmaki mun kai sa. An ka ce Kisara, barayi sun ka je Kisara sun kai sa. Yan fashi ne sun ka je Kisara. To ƙarya ne, ba yan fashi ba ne. Mu mun ka je, kuma ba mu yi fashi ba, kuma mu su din ne. Mu ba zauro muke a ce mu su din ne, mu su din ne. Ko ba gaskiya ba? A radun Allah duk inda aka kashe bahillace guda, kowane gari ne, wani sai mun kashe Hausawa 120.
Duk ba duk akan bahillace guda ba.
Kowane ne ne, kowane ne ne aka kashe
To, Prof, kaji idan aka duk wanda ya kashe Bafillace ɗaya ko ta'addanci suka yi, jami'an tsaro suka kashe su, he sun kuma so sai sun kashe Hausawa 120. Yani ran 120 shine daidai da ran Bafulatani guda ɗaya. A ci gaba da rubuce-rubuce. Wannan shine gaskiyar. Kuma a zancen addini, abin da ka faɗa ba fa ƙarya kai ba, duk wanda ya ce ka ƙarya kai, to ba haka ba ne. Kaji daga cikin 'yan uwansu ma Fulanin wanda Allah ya matsa bakinsu, tsaya ka ji.
Wannan maganan banza ne. Dan Fodiyo ya tabbata kafiri wallahi. Wallahi Dan Fodiyo ya tabbata kafiri, Muhammadu Bello ya tabbata kafiri, Abdullahi Gwandu ma ya tabbata kafiri, tunda mun yi alƙawari da shi baki da baki, geme da geme, cewa idan bai nuna mana wayannan mutane ba, Dan Fodiyo kafiri ne, Muhammadu Bello kafiri ne, Abdullahi Gwandu yan mamaya kafiri ne. Ya tabbata kenan. Shine kawai gaskiyar magana. In ba kafirai ba, ai Shehu Ibrahim ya musuluntar da mutum 6,500 a rana ɗaya, bai kashe kaza ba. Shehu Tijjani ya musuluntar da mutane, bai kashe kaza ba. Sahabbai sun zo sun musuluntar da Hausa, ba su kashe kaza ba. Shehu ya turo shi, ya tabbata kafiri ne.
Exactly. To ka sani, kowa ya sani, ku ci gaba da rubuce-rubucen nan, a buɗe musu wuta, a ci ubansu. Amma ya kamata a yi rubuce-rubuce a kan Nuhu Ribadu, Bello Matawalle, Badaru Abubakar, Shetan of Sokoto, Sunusi Lamido Sunusi, shi kansa gwamnatin da kace ta 'yan ta'adda ce. Prof, ina goyon bayan ka 100%, gwamnatin 'yan ta'adda ce, domin jami'an tsaron sojojin Fulani sun mamaye, 'yan sanda Fulani sun mamaye, kwastam Fulani sun mamaye, migration Fulani sun mamaye. Ba ka ga kuɗin mu, Prof? An saka mana wasu ayoyi na masifa a ciki, wai nasar minallah, wannan tsafi ne, tsibbu ne na ɗan Fodiyo, ai sauri a cire, Prof.
Ba ka gani a jikin army ɗinmu rubutu ne na ta'addanci? Ai shi yasa rashin tsaro ya mamaye ƙasar. Sai an cire wannan. Na faɗa musu ba su ji magana ta ba. In audio nan ya same ka, an maka translation, ai maza maza wannan rubutu na Larabci na minallah a cire shi. Akwai a jikin kuɗi a nerar mu, a cire wannan abin na rubutu. Akwai fasfo da rubutu na ajami, a cire shi, tsafi ne. Akwai Bafulatani da sanda da saniya, duka a cire shi. In ba haka ba, Prof, ƙasar nan za ta bar hannunmu, za su yi taking over. Yan mamaya ne. Ai abin da aka faɗa dole a faɗi gaskiya. Ba wanda zai zage shi in ƙyale. Akwai ma yanzu, Prof, zan yi audio, zan ci uban wanda suka zage ka. Wannan naka ne, naka ne da jan hankali da kuma goyon baya. Amma nasun wanda zan yi, zan ci ubansu waɗannan su biyar ɗin yanzu yanzu nan ba da daɗewa ba. Ina so in faɗa maka wata magana da ake so a ƙaryata ka, a ce wai ka ce jihadin Ɗan Fodiyo ne, wai ake so a zage ka. To ga Shehu Buba, wani sanata ne.
Al'ummar Fulanin nan, ku 'yan Najeriya ne, yadda kowa yake da haƙƙi haka kuma kuke da haƙƙi. Kuma an zalunce ku da yawa, kuma wallahi ba don zaluntar ku da aka yi ba, babu dalilin da zai sa Bafulatani ya ɗauki makami. Domin Bafulatani mu Allah ya yi mu, mu makiyaya ne kuma mu manoma ne. To amma gaskiya yadda ake tafiya abin ya fara, mun ga cewa babu ranar bari wannan abu. Shi yasa dokta ya ce to amana ne na ilimi a matsayinsa na ɗan Bafulatani, ɗan Bafulatani jikan Bafulatani. Ga shi nan mun gan shi, asalinsa Sheikh Abdul jikan Mujaddidi Usman bin Fodiyo.
Da kyau. Prof, kai gaskiya, yaƙin jihadi ne, jihadin Ɗan Fodiyo ne exactly. To ga shi Shekau ɗin, kaga wannan ga su Fulani ne, ana ce shi ne Turji. Jikan Usman Ɗan Fodiyo ne, jihadin Ɗan Fodiyo. To shi kuma Shekau, ka ce Boko Haram ma daga cikin addinin Fodiyanci ta fito, Ɗan Fodiyo ne, ba kai ƙarya ba, Prof, ga hujjata.
Ni ne shugaban wannan jama'a, Jama'atu Ahli Sunna Lidda'awati wal Jihad, Abu Muhammad Abubakar bin Muhammad Ashakawi, Imamu Jama'ati Ahli Sunna Lidda'awati wal Jihad. Allah ka kafa mana daular musulunci. In akwai waɗanda suke buƙatan su musulunta a cikin Najeriya, Allah ka fahimtar da su su tuba su musulunta, mu zo mu yi wa Qur'ani aiki. Daular da Usmanu bin Fodiyo ta kafa ba haka take ba. Daular da
To kaji ko, Prof, babu musulmi a Najeriya. Saboda haka duk nan da ka gan mu, kisan da ake mana a matsayin mu ba musulmi ba ne ake kashe mu. Kisan da ake wa Kiristocin tsakiyar Najeriya akan su Kiristoci ne ake genocide ɗinsu. Genocide ne na Kiristoci da genocide ɗin Hausawa akan an ce lalle sai mun shiga addinin Fodiyanci. Mu kuma mun ƙe ƙasa ƙasa, mun ce allambar ba za mu shiga ba. Ba ruwansu da addini. Waɗanda suka ɗaura gindin ta'addancin nan, ba kai ƙarya ba. 'Yan siyasar Fulani, malaman Fulani, duk su suka ɗaura wannan gindin ta'addancin. Da sarakunansu su ne. Saboda haka mu tafiya ta yi kyau. Za mu tsaya a nan in saka aya, in an jima kuma duk wanda i zage ka na ci ubansa. E, akwai waɗanda suka zage ka, suka yi maka cin mutunci, suka yi live, sun Bulama Makarti, su Nasir Zango. Yanzu nan zan ci ubansu la'ada waje domin sun kawo harshe, sun kama Hausa a bakinsu. Saboda haka waɗannan tsinannun albarka, kamar yadda ka gani, su biyan waɗannan 'yan ƙabilar Kanuri ne, ga kuma Shekau shi ma ce jihadin Ɗan Fodiyo ike. To su ma jihadin Ɗan Fodiyo ɗin suke, su ma 'yan ta'adda ne, amma a ilmance da biro suke ta'addancin su. Su ukun nan ga su nan sun yi live, sun ce lalle lalle sai an kore ka, wai idan wani fito takara wai ba za ka yi mar adalci ba in ya ci. Mu kuma muna tare da kai 100%, mun da ƙofa ma sallah da alwala da azumi, insha Allah wannan kujerar ba za ka bar ta ba. Daga wannan kujerar sai ka zama shugaban Najeriya, kuma mu ne za mu dafa maka, mu za mu zaɓe ka. Zan dakata a nan. Sunana Kaltum Alin Bajitami.